Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan nuna maka yadda za ka yi withdrawal a cikin wannan application ɗin. Ga kula ga adadin abin da nake da shi nan, to in mun shiga ciki kai tsaye zan yi withdrawal zuwa Bybit ɗina. Saboda haka ka tabbata da ka kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, sannan ka yi liking ɗin bidiyon nan. Idan ka san wani wanda yake amfani da wannan application ɗin bai san ya ake withdrawal ba, za ka iya yi masa sharing ɗin bidiyon nan. Idan kana da tambaya, za ka iya ajiye min ita a comment section. Wannan da shi ne. Saboda haka za mu taɓa inda aka ce withdraw. Aka taɓa inda aka ce withdraw kamar haka. Yawwa, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, misali nan gurin dala 5 ne, ka gani zan iya cire ta. Nan kuma dala 10 ita ce wanda ban ƙarasa ba, wanda nan ɗin nan sai ya zama dala 10 tukuna zan iya withdrawal. Nan sai ya zama dala 10 zan iya withdrawal ɗin shi. Amma wannan dala 5 ɗin da kuma wannan 0.3 dollar ɗin duka zan iya withdrawal ɗinsa a yanzu. Saboda haka wanne za mu yi a ciki? Zan yi withdrawal ɗin dala 5 ɗin. Saboda haka zan taɓa ta. Idan ka taɓa dalar haka, misali ka taɓa nan, to zai baka zaɓi. Ba ruwanka da exchange. Nan ɗin nan withdraw nan za ka taɓa. Ba ruwanka da exchange. Wasu suna ce mini wai ya ake exchange? Ba ruwanka da exchange, ba ruwanka da exchange. Za ka taɓa withdraw ne, ka gane? Za ka taɓa withdraw, withdraw. In ka taɓa withdraw, kai tsaye zai kawo ka nan. Ka tsaya ga abin da nake gaya maka, kada ka yi gaban kanka ka je ka samu matsala a wani wajen ka zarge ni. Ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya, bidiyon ba zai daɗe ba. Yauwa, in ya kawo maka haka, abin da za ka yi shine za ka zai zamana kana da Bybit ko wata Bybit ko duk wata exchanger. Wani ya fara magana Trust Wallet, wasu sun fara magana OPay. To ba magana OPay ba ne ba, ba magana kuma Trust Wallet ba ne ba. Amma kana da Trust Wallet, ka daina ma ajiya a cikinta, nan za ta iya ja ma asara. Bybit, in ba ka da Bybit, ka duba description ɗin bidiyon nan na yi, zan sa ma link ɗin. Maimakon in ce maka ka je cikin channel ɗin ka riƙa dubawa, to kawai kai tsaye ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan, na yi bidiyo ne yadda ake buɗe a Bybit da kuma yadda ake withdrawal ɗin kuɗi daga cikin Bybit. Duk da zan ci gaba da ka bidiyon yadda ake withdrawal da Bybit. In ka buɗe Bybit ɗinka kamar haka, nan ƙasa inda aka ce asset, za ka taɓa asset. A asset za ka zo nan inda aka ce deposit, za ka taɓa deposit kamar haka. Za ka taɓa deposit, za ka taɓa, za ka yi deposit in crypto, sai ka taɓa deposit crypto. A ciki nan wajen YouTube, wajen I'm sorry, search bar kenan. A search bar abin da za ka yi searching, za ka yi searching USDC, USDC, sai ka taɓa wannan na farko. Za ga USDC ɗin kala biyu, to wannan za ka zaɓa. Wannan ita ce ta gaskiya. Can ta ƙasa USDCE ban san ko wacce ce ba. Ka tsaya ka kalla, kada ka je ka kawai ka kwafi link ba tare da ka ga abin da zan nuna maka ba. Ka gane? Ba.
To abin da za ka yi bayan zai baka dama ne ka kwafi, ka zaɓi network ɗin da kake so ka tura. Ba kowanne ake zaɓa ba. Za ka zaɓi Ethereum, gashi nan ERC20 shi ne wanda za ka zaɓa. Kada ka ce bari ka duba kowanne ne yake da sauƙin caji. A'a, a can ɗin dole shi suka ce shi za a zaɓa. Saboda haka dole shi ɗin za ka zaɓa. Gashi na zaɓi Ethereum. Abin da zan yi, ka kula Ethereum, in ka zaɓi wanda ba Ethereum ba ka turo, to matsalar ka ce. Sai ka yo baya, sai ka koma ciki. To a ciki nan ɗin nan za ka yi pasting ɗin abin da ka je ka kwafo. Ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya, sai ka taɓa na inda aka ce withdrawal, confirm withdrawal. Saboda haka za mu taɓa yes, confirm, za mu yi confirming kenan.
To kamar yadda kake gani, za ga balance ɗina ya ragu daga ₦11,500, ga shi ya koma 2,500. To kaga kenan na cire 9,000 kenan, wanda shine dala 5, dala 5. To abin da yake faruwa shine dama ce za su baka. Misali idan ka yi farming ya kai level 30, to in dai ka tara dala 10 za ka iya cirewa.
Idan ka yi misali ka yi inviting ɗin mutane, ka gane? In ka yi inviting ɗin mutane, ko da mutum ɗaya ka gayyato, zai baka, zai buɗe maka. Ka gane? Zai buɗe maka, zai baka dama, nan ma za ka iya withdrawal. Ita kuma wannan 0.3 ɗin tana ina? $0.3 ɗin nan, ita kuma kai ma yanzu na san za ka iya withdrawal ɗin taka. Ko yanzu ma za mu iya ƙara gwada withdrawal ɗinta. Misali in muka taɓa ta, ka gani ƙasa nan sai ya kawo mana. Kada kai exchanging ɗinta, kawai kai withdraw za ka taɓa. In kai exchanging ɗinta, wannan coin ɗin za su baka, ko in ce gold ɗin can. A gani in ya kawo maka kamar haka USDC, to tunda already dama mun riga da mun kwafo wallet address ɗin ƙasan nan gurin, in ka kula abin da suka ce, withdrawal ɗin zai iya ɗaukan 24 hours ko ma 74 ko ma 72 hours. Sabida haka da abin zai iya kasance, za a iya crediting ɗinka a tsakanin 48 hours, tsakanin Friday ko Saturday ko Sunday ko ma ko a yi ko on Mondays. To ka gani in na yi pasting ɗin wallet address ɗina kamar haka na USDC, to ka gani zai tambaye ni wallet address ɗin shi ne kaza kaza kaza. Sabida haka shi ma kamar yadda kake gani ya tafi. To ka gani na ƙara rage adadin kuɗina, na ƙara cire 0.3. To kai ma za ka iya gwada ko da wannan 0.3 ɗin ne. Idan ba ka da Bybit, za ka duba cikin description ɗin bidiyon nan. Na ɗora da bidiyon yadda ake buɗe Bybit da kuma bidiyon yadda ake cire kuɗi a Bybit. Kaga na gama ma komai. Shi kuma nan in Allah ya yarda zan ci gaba da kawo update, ya mutum zai ƙara wa kanshi level, ya in ka kula nan gani VIP, to ya mutum zai zama VIP da sauransu da sauransu, daily tasks. Wasu har yanzu suna cewa still dai ba su gane ya ake amfani da application ɗin nan ba. In dai ka yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin, to in Allah ya yarda zan ci gaba da kawo maka update. Sannan kuma update ba ma wannan ba, muna da update niki-niki. Kawai sai dai kowanne in an yi withdrawal, to za a nuna mutane ga inda aka nufa kuma ga yanda ake amfani da application ɗin step by step. Sabida ko wannan ba zai yiwu a ce komai sai ka gane shi 100% ba. In dai ka gane 50%, 70% ya biya, falillahi alhamdu. Ba komai ne za a ce sai ka iya shi gaba ɗaya ba. Ba sai ka zama perfect ba. In dai ka ce sai ka zama perfect, to ba za ka iya komi ba. To in dai ka iya 50, 60, 70% ɗin abu, to ka ci ƙarfin iya shi ko a makaranta ne. Yauwa. Don ko ba a rubuta maka Jamilun Jiddan ba, to in Allah ya yarda za a saka a cikin masu ƙoƙarin aji. To wannan dai shine yanda ake withdrawal zuwa Bybit. Zan nuna maka next withdrawal ɗina da sauransu da sauransu. Saboda haka ka tabbata da ka yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin. New update yana nan zuwa, saboda haka ka tabbata da ka yi subscribe. Na gode, sai anjima.